أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله جميعا وبركاته. Jama'a masu girma masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mu mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda muke gabatar da shirin Makka da Annabawa. Kamar kullum, kamar kowane mako, Mustapha Said Ibrahim ne zai jagoranci shirin, kuma muna tare da Sheikh Haruna Abdulsalam, wanda shine malamin da yake mana jawabi a cikin wannan shiri. Akaram kallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da zuwa a cikin wannan Ahlan wa sahlan.
Barka malam.
Masha Allah. Masu kallon mu, kamar yadda aka saba, kamun mu shiga cikin shirin kai tsaye, za mu leƙa domin mu karɓi wannan sako, sai ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, ina ƙara sallama dai mujaddadan a gare ku. A barkanmu da sake haɗuwa a wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, kuma muna gabatar da shiri ne abin da ya shafi wato aƙida ta na mazhaba ta Ahlul Bait alaihim salam na Ja'fariya. Kuma a daidai irin wannan lokacin, malam, mun shiga bahasi akan abin da ya shafi al-kufur wal iman kamar yadda aka sani. Kuma malam yana tattaɓo da abubuwa janibi daban-daban abin da ya shafi aƙidun Shi'a, inda ake tambaya kuma inda shubha ta bujuro sai a warware ta. To kamar yadda aka sani, muna cikin abin da ya shafi al-kufur wal iman. A wannan lokaci, kamar wannan zamani, ta yadda misalin kafirta musulmai ya zamanto ruwan dare yanzu yanzu nan, dan saɓanin aƙida ko kuma saɓanin fahimta, kai fahimtar ka daban, ni tawa daban, kawai sai ka samun kawalasan ka ce ni kafiri ne, na fita daga addinin Musulunci. To kusan haka ne muna bayani, malami yana taɓo janibi daban-daban, kuma duk da dai ba mai nisa ba, muna cikin abin da ya shafi maganganun malamai na lugga akan istilahi, inda suka tabbatar da cewar at-tasdiq ne. To kuma haka ma dai malamai na lugga din su ma suka tafi akai, da malamai istilahi duk sun tabbatar da cewar tasdiqi ne. To a nan ne muka yada zango makon da ya gabata. Yanzu za mu koma ga malam domin mu shiga inda muka tsaya kai tsaye. Akramakallahu, kamar satin da ya gabata dai kuna ta mana bayani game da abin da ya shafi shi imani a istilahin malamai da kuma malaman lugga yadda suka tafi akai. To za mu so mu dora a inda muka tsaya.
Insha Allah.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi imani da kuma kafirci. Kuma bayanai sun gabata game da abin da ya shahi ma'anan imani a luga.
A lugha, na'am.
Sannan kuma mun ga irin yadda malamai suka yi bayani na luga, kuma yadda aka hidda natija, musamman game da abin da ya shahi hakikanin ma'anan imani a luga. Kai ga natijan cewa shine ma'anan imani yana nufin kenan gaskatawa, watan at-tasdiq shine ma'anan shi na luga. Sannan kuma malamai su ma na a ɓangaren istilahi su ma sun tai akan wannan ma'anan kan cewa yana nufin tasdiq ne. Amma kuma inda suka samu bambanci shine janibin abin da ya shahi aqsam shi wannan imani din, menene hakikanin shi, yana da bangarori guda huɗu wanda muka yi ishara akan shi. Kuma za ka ga malamai daban-daban sun ta yi akan kowane ɓangare. To saboda kana buƙatan ayyanawa shi wannan gaskatawan a wani ɓangare kenan.
Na'am.
Kamar idan ba za mu manta ba, shi Ayatullah Jafar Subhani hafizahullah ya yi ishara cikin littafinsa Al-Iman wal Kufr. Kuma game da abin da ya shahi wannan janibin yana ishara a nan wurin inda yake cewa al-imanu istilahan, imani da ma'anan shi na istilahi. Yana cewa fa iza kana al-imanu bi ma'ana tasdiq fa yaqa'u al-kalam fi kifayati ayyi qismin minhu. Wannan mun ɗan ishara akan shi zaman da ya gabata, saboda mun tsaya tsakiyar karatu ne za mu ɗauko daga nan.
Gaskiya ne, na'am.
Yana cewa idan ya kasance kenan imani yana nufin kenan tasdiki, to a nan kenan magana zai zamanto kenan ya afku a cikin isuwan wanne daga cikin ɓangarorin shi wannan tasdiq ɗin. Saboda mai fa'inna lit tasdiq mazahirun mukhtalifa. Shi tasdiq, gaskatawa, yana da mazahir wanda suke mukhtalifa, daban-daban. Fal muhtamalat arba'a, yana cewa ihtimalat inda adda kwai ihtimalat guda huɗu ne. Wanda don za mu iya ganin misali shin wa'annan mazahir ɗin na tasdiq da malaman da suka tai akan shi. Na farko ai ishara kan al'iman, kan cewa ma'anan imani shi huwal iqrar bil lisan wa in i'taqada al kufra bi qalbihi. To shine imani, shine iqrari da halshe, ko da ko ya yi itikadin kafurci a zuciyan shi. Wannan maganan ɗaya daga cikin malaman kalam, Muhammad bin Karram as-Sijistani. Ihtimali na biyu wanda aka ta yi akan shi, shi ma za mu iya ganin ihtimalin Jaham ibn Safwan. Shi ma wanda yake cewa at-tasdiqul qalbi wa in azhara al-kufra bi lisanihi. A gani cewa kenan shi imani gaskatawa ne na zuciya, ko da ko ya zamanto kenan ya bayyanar da kafirci ta hanyar halshen shi. Ihtimali na uku shine al-iman huwa tasdiqul qalbi mundamman ila tasdiq bil lisan. Watan kenan imani shine gaskatawa na zuciya, ya zamanto kenan mutum ya gaskata da zuciyan shi. Sannan amma kuma ya zamanto an gwama gaskatawa na halshe akan wannan. Watan kenan mutum ba zai isu ba kenan da imani a zuciyan shi, gaskatawa a zuciyan shi, sai ya zamanto kenan ya gwama shi da gaskatawa na halshe shi kan kanshi.
sannan kuma yi bayani da harshe.
Sannan yake ishara kan cewa amma al'amal fa huwa min thamaratihi ghairu dakhilin fi samim al-iman. Amma shi aiki yana daga cikin 'ya'yan itace ne na shi imani. Saboda haka baya shiga a cikin haƙiƙanin shi imani din. Shi ma wannan ra'ayi wa huwa al-mansub ila mashahir al-mutakallimin wal fuqaha. Da yawa daga cikin malaman kalam da kuma fuqaha na ɓangarori na mazhabobi na addinin musulunci, ra'ayinsu kenan. Wannan kenan ihtimali na uku, wannan shine ra'ayinsu, kuma ana jingina shi zuwa gare su. Ihtimali na huɗu wanda muka ishara akan shi yana cewa al-imanu huwa tasdiqul qalbi mundamman ila al-iqrar bil lisan wal amal bil jawarih. Yana cewa imani shine gaskatawa da zuciya, sannan kuma ya zamanto kenan an gwama shi da iƙirari ta hanyar halshe, sannan kuma da aiki da gaɓoɓi. To haka kenan shi wannan ihtimali Don wa'annan guda uku sun shiga, da gaskatawa na zuciya, da ikirari na halshe, da kuma aiki da gaɓoɓi.
Ma'ana shi ya tattare, ya harhaɗe komai da komai. Guda uku.
Duk wannan sun shiga kenan. Wannan duka ma'anan shi shine imani. Kaga shi kuma wannan magana ne na firka na Mu'tazila da kuma Ibadiyya da wasu daga cikin mutakallimin wanda suke daɗaɗɗu. To mun ce shine nan wurin shi Ayatullah Ja'far Subhani ya so ya zamanto kenan ya yi dirasan waɗannan maganganu guda huɗu, kowanne daga cikinsu ya gani hakikatan menene abin da suka kunsa, ina ne suka yi daidai, ina ne kuma suka kuskure. Duk da cewa akwai bayanai wanda ya yi game da abin da ya sha hakikanin shi imani din, da kuma inda su makaranta na imamiyya suka yi muwafaka da su da kuma ra'ayinsu kan wannan. To shine ke cewa lina akhuz bi dirasati hadhihi al-aqwal, muna buƙatar ya zama mu fara dirasan waɗannan maganganu, Guda huɗu kenan da aka faɗa.
Na'am.
To na farko yana cewa ammal awwal, watan kenan shi magana kenan na farko.
Na'am.
Wanda kenan suka jingina, wato magana na farko kenan na cewa shi imani zai kasance kenan shine ikrari da halshe, ko da ko ya itikadi da me, ko da ko ya itikadi da kafirci.
Na'am. Na'am.
Wato magana da aka jingina ga shi Muhammad bin Karram Sajistani.
Na'am. Na'am.
Sai abin da kenan su suka tai akan shi, faqad za'amu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi
Na'am.
wa ashabahu min ba'dihim ittafaqu wa man ba'dahum ittafaqu ala anna man a'lana bi lisanihi shahadatan fa innahu indahum muslimun mahkumun lahu bi hukm al-islam.
Na'am. Na'am.
Su suna riya kan cewa suna itikadin cewa shi manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabban shi da ma waɗanda suka zo bayan su sun yi ittifaki akan cewa shi mutum da ya yi ilanin musulunci, watan ya riga ya yi ilanin shahada, ya furta kalmar shahada da harshen shi, kenan a gunsu, kenan a wurin manzo, a wurin sahabbai, a wurin waɗanda suka zo tabi'ai kenan bayan su, za su kasance kenan ibn muslimun mahkumun lahu bi hukmil islam.
Sallallahu alaihi. Na ma'ana kalmar shahada. Na'am. Na'am.
Duk wanda ya wannan kenan, inda ya furta wannan shahada, to shi kenan musulmi ne, ana masa hukunci irin na musulunci.
Na'am. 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 Dama ita kalmar wannan ta la ilaha illallah, kalmar shahada dai a ce kalmar shahada ita ce dai kawai take raba bambanta musulmi da kafiri.
Na'am, shi kenan. Da mutum ya furta shi kenan, shi ya musulunta.
Aha, in mutum ya riga ya furta ta shine za a ce shi musulmi ne.
Saboda haka duk abin da ya shafi hukunci na musulmi zai zama to ya shahe shi.
Na'am. Na'am.
Wannan shi dalilin su na farko kenan da suka tahi a kan shi. Sannan kuma yake ce adif ilaihim qawla Rasulillah sallallahu alaihi wasallam atiqha fa innaha mu'mina.
Na'am. Sallallahu alaihi wa Mhm.
Kadiyan da muka ishara kan shi kan wata mata, wata baiwa wadda ta zamanto kenan ta yi ma abin da ake cewa ubangidanta laifi, kamar kenan tana mai kiwon dabbobi ne.
Na'am. Mhm. Dabbobi. Na'am.
To kuma sai zamanto ta yi sake, ya zamanto kura ta canye ɗaya daga cikin dabbobin.
Ya salam. Eh.
Saboda haka kuma shi ma'abocin wannan baiwa sai zamanto ya hasala ya mammare ta, ya mare ta sau guda.
Mm. Na'am.
To sai zamanto ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana ba shi labari ga abin da ya faru kaza kaza, sai yake cewa ko zai 'yantar da ita ne.
Sallallahu alaihi wa. Mm. Mm. Na'am.
To amma da yake muna ganin cewa ba musulma ba ce, sai zamanto annabi ya ce sallallahu alaihi wa alihi ya zo mai da ita.
Mm. Mm. Na'am.
Da ya zo mai da ita, sai zamanto kenan ya tambaye ta.
Mhm.
Kamar kenan wannan hadisin ya zo a cikin, kamin mu sake komawa wannan darasi mu ishara ga wannan hadisin.
Na'am.
Ya zo a cikin Sahih Muslim da kuma masadir kan malaman sunna.
Na'am.
Watan kenan shi ana kiran shi Muawiyah bin al-Hakam as-Sulami.
Mhm.
Yana ishara kan wannan bayanin. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa i'tini biha, ya ce ka zo min da ita.
Mhm. Na'am.
Fa ataituhu biha, ya ce shi sai ya zo ma manzo sallallahu alaihi wasallam da ita.
Sallallahu alaihi. Mm.
Fa qala laha, sai shi manzo ya ce mata aina Allah, ce ina Allah yake.
Mhm. Na'am.
Qalat fi sama, sai ta ce yana sama.
Mhm. Na'am.
Qala man ana, sai ce mata ni kuma wane ne ni?
Mhm.
Qalat anta rasulullah.
Na'am.
Ta ce kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Manzo ne. Mm. Na'am.
Sai shi manzo ya ce masa qal a'tiqha fa innaha mu'mina.
Na'am.
Sai ce masa ka ‘yantar da ita saboda haka ita mumina ce.
Allahu akbar. Na'am.
Watan kenan kayan nan wurin kawai kamar manzo sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta kenan game da Allah subhanahu wa ta'ala, ya nuna kenan tana daga cikin wanda suke daga hannu zuwa sama.
Sallallahu alaihi. Mm. Mm. Ga Allah. Mm.
Kenan ta yi iman da Allah ta'ala.
Mm.
Kuma ɓangaren abin da ya shahi manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam, ta san cewa shi manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mm.
Kaga wanga wani nau'i ne na iƙirari na halshe.
Na'am. Mm.
Kuma akan wannan asasin manzo ya ce mata Mu'mina ce.
Na'am.
Ya ce mashi wannan Muawiyah bin al-Hakam as-Sulami, ya ce masa atiqa fa inna mu'mina. To zuwa ga wannan hadisin ne shi yake Ayatullah Subhani yake ishara. Kuma kamar da za mu iya ganin ɓangaren abin da ya shahi sharhin Sahih Muslim na An-Nawawi, watan kenan Al-Minhaj, sharhin Sahih Muslim. Shi ma ya zo da shi a cikin mujalladi na 5.
Shi ma shigen irin wannan hadisin.
Sharhin wannan hadisin da kuma abin da za a yi fahimta daga wannan hadisin. Ya ishara ka wannan shayi na 25. Kuma abin nan ga abin da yake cewa. Yana cewa qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aina Allah qalat fi sama. Magana da yake cewa ina Allah, ta ce yana sama. Qala man ana? Qalat anta rasulullah. Ni wane? Ta shi manzo ne. Qala a'tiqha fa innaha mu'mina. Sai yake cewa fihi dalilun. Shi Nawawi a sharhin sai Muslim ce wannan hadisin akwai dalili a cikin shi ala anna al-kafira la yasiru mu'minan.
Na'am.
Kan cewa kenan shi kafiri bai yiwa ya zamanto kenan ya zamanto mumini illa bil iqrar billahi ta'ala wa bi risalati rasulillah sallallahu alaihi wa Sai ya iqrari da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma sai ya iqrari da risala, sako na manzo wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sannan yake karin bayani cewa fihi dalilun. To kenan cikin wannan hadisin akwai dalili
Na'am.
ala anna man aqarra bi shahadatayn, kan cewa duk wanda ya zamanto kenan yayi iqrari da shahadatain, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, wa taqada zalika jazman, kuma yayi itiqadi da haka a yanke, to kafahu zalika fi sihhati imanihi, wannan ya ishe shi a cikin ingancin imanin shi.
Na'am.
Daidai da wannan hadisi din, abin da ake fahimta ga wanga hadisin kenan.
Na'am.
Wannan ya ishe shi a imanin shi wa kaunihi min ahli al-qibla. Sannan wannan ya tabbatar da kenan shi yana daga cikin ahalin alqibla.
Na'am.
Wato kenan mutanen alqibla wanda suke kallon alqibla suna sallah. Wal janna, haka na ya kasance daga cikin yan aljanna.
Na'am.
Wala yukallaf, sai ƙara bayani cewa wala yukallafu ma hadha iqamata ad-dalil wal burhan. Shi ba a kallafa ma mutum tare da wannan i'tiqadin sai ya zamanto ya tsaye da dalili ko kuma hujja ala zalik.
Na'am.
Wala yalzamuhu ma'rifatu dalil. Sannan ba lazim ba ne sai ya san meye dalili. Kamar misali manzo bai tambaye ta ba sallallahu alaihi wa alihi me yasa ta ce Allah misali yana sama.
Yawwa, to ni ma dama ina so ne muku tambaya.
Sannan me yasa ta ce shi manzon Allah ne?
Na'am.
Dun bai tambaye ta ba, ka kenan ba tare da ba ilzamin sai mutum ya kawo dalili akan wannan.
Na'am.
Inda ya furta cewa iman shi kenan. To sai ki ce wa hadha huwa sahih allazi alaihi al-jumhur.
Na'am.
Yana cewa wannan shine abin da ya inganta wanda jumhur kan malamai suke akan shi, kan cewa idan har ya zamanto kenan mutum ya yi ikrari da halshe, imanin shi ya wadatar.
Na'am. Na'am.
To ka kenan wannan shi wannan hadisin shine suka istinadi da shi.
Na'am. Kamar ta ɓangaren misali waɗansu malaman suna istidlali da irin waɗannan hadisan, tunda a gaban manzo ne sallallahu alaihi wasallam an tambaye ta aina Allah, ta ce fi sama.
Kuma shine
To wasu za su iya cewa
shine kayan za mu shiga bahasi na kuma ina Allah yake. Misali ana ganin Allah, ba a ganin Allah.
Na'am, na'am.
Abin da muka yi istifada da wanga hadisi ba munakashan abin da ya faru ba.
Na'am, ma'ana abubuwan da dai
Kamar shi manzo sallallahu alaihi wasallam abin da ya yi, abin da ya intaji daga wannan mata shine ya fahimcewa ta hanyar ba da wannan ansosi din ita mu'mina ce.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Kawai abin
Kawai fakat abin da yake nufi ya fito.
Kuma abin da ya haifar da wannan sanin shine ta yi ikirari ne da harshenta.
Na'am, na'am. Kuma dama abin da ake so a jikin.
Kuma abin da ake son a ji kenan. Su ma malamai gwargwado abin da suka yi istifada da wannan hadisin daidai wannan mustawa din.
Okay, na'am, na'am.
Amma ba sai munakashan bashin abin da ta faɗi din na ce Allah yana sama, hakikatan Allah yana sama, Allah yana da wuri.
Na'am, na'am, na'am.
Allah yana buƙatan wuri, Allah baya buƙatan wuri.
Na'am.
To bahasi ne shi ma na zaman kanshi za a shiga munakasha.
Gaskiya ne.
Don da suna Istifada da irin wa'annan hadisai da ma wasu bayanai na isbatin kan cewa lallai Allah yana sama, wanda ke ba bahasin mu ba ne.
Na'am, na'am, na'am. Shine da Ga hadda ayoyi nan na Alkur'ani.
Na'am.
Ar-Rahmanu ala arshi stawa.
Na'am. To kaga waɗannan duk ayoyin suna buƙatan ya zamanto kenan an dubi manzuma na Alkur'ani da kuma na sunna gaba ɗaya domin a fahimci hakikanin shin me ma'anan aya ɗin hakikatan.
Gaskiya ne. Abin da ayat take nufi. Sosai.
Ana buƙatan an yi irja'in wasu ayoyi zuwa ga ayoyi mutashabihat, suna buƙatan ya zamanto an maida su zuwa ga muhkamat a fahimci hakikanin.
Gaskiya ne.
Da a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala bai yi kama da komai ba, komai bai yi kama da Allah subhanahu wata'ala ba.
Na'am.
Sannan kuma ba a kwatanta Allah subhanahu wata'ala da abin da ake kwatanta halittun shi da shi.
Na'am, na'am.
To wannan hadisin shine shi Ayatollah Subhani ke ishara akan shi kan cewa kenan su abin da suka tai akan shi kan cewa dalilin su na farko wanda suka tai akan shi, wanda suka tai akan cewa kenan imani ɓangaren gaskatawa yana nuna kenan ikrari da harshe, ko da ko zuciya ya yi itiƙadi da sabanin haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kenan sun tai akan cewa ma'anan abin nan dalilin su shine kan cewa shi manzo sallallahu alaihi wa alihi da sahabbansa da ma wanda suka biyo bayan su,
Na'am. Na'am.
sun yi ittifaki akan cewa duk wanda ya ilanin wannan shahadatain to zai kasance kenan musulmi ne.
Eh. Na'am.
Saboda haka za a yi masa hukunci irin na musulunci.
Gaskiya ne.
To bugu da ƙari kuma sun tai akan sun yi istinadi akan wannan ra'ayin da suka tai akan shi da wannan hadisin da ke cewa adif ilaihim qawla rasulillah fi sauda, ita wannan watan wannan baiwa sauda watan kenan ta Habasha, atiqha fa innaha mu'mina.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
To wannan hadisin muka karanta cikin Muslim da kuma sharhin Minhaj da muka gani Nawawi, ya bayyana hakikanin wannan hadisin.
Na'am.
Kuma da wannan hadisan guda biyu suka yi, da wannan hadisin da wannan dalili na farko wanda muka ambata shine suka yi istinadi shi kan cewa yana wadatarwa, kuma in har ya zamanto kenan mutum ya yi ikirari da harshe ko da ya yi itikadin kafirci to shi kenan ya gaskata shi mumini ne.
Na'am. Na'am.
To kaga kenan a nan wurin shi ma in aka tai akan wannan ihtimalin akwai nata'ij da yawa wanda za
Gaskiya ne. Za a girba.
a girba. To amma shi Ayatollah Subhani ya yi mulahaza akan wannan magana, shi ne ke cewa yulahazu alai.
Okay, na'am.
Ana mulahaza akan wannan magana kan cewa annal hukma alaihi bil iman li ajli kawn al iqrar bil lisan tariqan wa zari'atan ila fahmi batinihi wa tasdiq qalbihi.
Na'am.
Ce ana hukuncin da aka yi kan cewa mutum da ya hurta kenan ya yi ikrari da harshen shi ya kasance kenan mai imani, saboda kasantuwan shi ikrari na harshe hanya ne kuma zari'a ne zuwa ga fahimtar batinin mutum.
Na'am.
Mutum ya zo misali yana da imani, ya imani da Allah, ya imani da manzo, ya imani da makoma, amma ba a ji shi ga harshen shi ba.
Na'am.
Ba a iya ganewa, ba a ji ga harshen shi kuma ba a ga wani aiki ba ya zo daga, ba a iya gane kenan shi kaɗai ya sani sai Allah da ya halicce shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka lokacin da zai yi iƙirari da harshen shi, wannan ya nuna kenan wannan hanya ne zuwa ga fahimtar menene adda ko cikin batinin shi, menene kuma zuciyan shi yake gaskatawa, hanya ne zuwa ga wannan.
Na'am.
Wa amma law ulima adamu mutabaqatil lisan ma aljanan, amma idan da an san cewa misali shi abin nan da yake hurta ta harshen shi baya da mutabaka da abin da adda kwai cikin zuciyan shi, ta wata hanya aka gano haka, to fa yuhkam alaihi bin nifaq, za a yi hukunci akan shi ta shi munafiki ne, saboda me?
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Munafiki ne.
Saboda abin da yake furta ya sa da abin da adda kwai cikin zuciyar shi.
Sosai.
To wannan kuma kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, cewa wa ma hum bimu'minin.
Billahi wa bil yawmil akhir. Amma wa ma hum bimu'minin.
Ka gani saboda me? Saboda faɗa ne kawai a baki, ikrari ne kawai da harshe, amma batinan zai zamanto kenan ba imani ba. Kenan wannan magana nasu aka ɗauke shi kan cewa mutum da ya ikrari da imani akan harshen shi amma batinan kafiri ne, shi wannan kawai abin da ake fahimta munafiki ne inda an tabbatar da haka.
Na'am. Gaskiya ne.
Na'am, in dai har ba a tabbatar da haka ba, ba a iya sanin cewa misali batinin shi ba yana sa a mazahiran shi ba ne, ba a iya hukunci akan cewa munafiki ne.
Na'am. Gaskiya ne.
To sannan kuma yake cewa walamma kana rasul sallallahu alaihi wa alihi wa ashabu ma'murina bil hukm bi hasabi zahir.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mm.
Ce kuma da yake shi manzo sallallahu alaihi wa alihi da kuma sahabban shi, ai an umurce su ne da su yi aiki da zahiri.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Kenan abin da ka zo ka bayyana ko abin da ka zo ka aikata shine ake hukunci, ba abin da adda kwai cikin zuciyanka ba.
Mm. Na'am.
Saboda wani baya da hanya zuwa ga wannan.
Mm.
Saboda kenan shi ya sa ma umiru bil qital, aka umarce su da su yaƙi kenan ila an yashhadu bi tauhidihi subhanahu, har sai sun tabbatar da cewa hakikatan shi wannan da suke yaƙa ɗin ya kasance mai kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Kamar yadda ya zo cikin hadisi wanda shi manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa game da abin da ya shahe wannan kadi, yana cewa umirtu an uqatila nas, an umarce ni in yaƙi mutane hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun yi imani da cewa ba na bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, wa yu'minu bima ursiltu bihi, kuma su imani da abin da na zo da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Kaga imani da Allah da manzo.
Gaskiya ne.
Fa'izan kenan idan har suka aikata haka, asimu minni dima'ahum, sun riga sun tsarkake kenan jinanansu, wa amwalahum, da kuma dukiyansu, illa bi haqqiha, sai da haƙƙin waɗannan abubuwa, wa hisabuhum ala Allah, kenan kuma hisabin zai zamanto kenan akan Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Gaskiya ne. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To kaga kenan wannan mu'amala na zahiri da mutane kenan ta hanyar iƙrar ake iya fahimtar shi.
Gaskiya ne. Mm.
Ta hanyar iƙrar kenan zai zamanto kenan iƙrar nan na harshe ko wani aiki hanya ne zuwa ga fahimtar abin da yake batinin mutumin, abin da yake ƙunshe da shi na imani, na gaskatawa.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
To shine yake cewa bi zalika yazhar, da wannan ne kenan yake bayana wajhu hukmihi, don kenan huskan hukuncin shi manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma dalilin hukuncin shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mm.
Tunda kamar yanzu wurin cikin wanga hadisin ya nuna kenan hatta yashhadu an la ilaha illallah wa yu'minu bima ursiltu bihi, imani da Allah da imani da shi manzo, bakin nan kawai tsaya.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Cewa in har sun aikata haka, fa idan asimu minni dima'ahum da sauransu.
Na'am. Na'am.
Kaga kenan shi wannan yana wadatarwa, kuma zaka kenan ya kaman ya tsaye da abin ga shahadatain kenan, gaskatawa da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzon shi.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan miqdarin ya isa ya zamanto kenan ya mai da ya zama musulmi, sannan kuma yana da imani.
Mm. Mutum ya zama mu'mini. Mm. Ya zama musulmi. Mm.
To saboda haka sai ke cewa ta wannan ne muke fahimtar kenan da huskan da ya sa shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fi sauda bi annaha mu'mina.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mm.
Saboda ita ma tambayan da ya mata cewa ina Allah yake, ta ce yana sama.
Mm.
Ni wane ne? Ce shi kai manzon Allah ne.
Kai manzo ne.
To saboda haka kawai ya fahimci cewa kenan ta yi imani da Allah kuma ta yi imani da shi manzon Allah ne.
Mm. Shikenan. Mm.
Kan wannan asasin ya ce ka 'yantar da ita, mumina ce.
Mm. Na'am, ma'ana saboda ta tabbatar da samuwar Ubangiji.
Na'am, na'am.
Eh.
To ka gani? To wannan kenan kamar yadda zo akwai kuma hadisi wanda shi ma Ibn Hazm ya zo da shi.
Na'am. Na'am.
Shi ma daga Khalid bin Walid annahu qala, wataran ya ce rubba rajulin yuqal yaqul bi lisanihi ma laysa fi qalbi.
Na'am. Na'am.
Yana cewa so da za a samu kenan mutumin da zai zamanto kenan yana faɗa da halshen shi abin da yake babu shi a cikin zuciyar shi.
Na'am. A cikin zuciyar shi. Na'am.
Yana gaya manzo haka sallallahu alaihi wa Kamar kenan ganin kenan za mu haɗu da mutane sai su furta cewa misali su sun yi imani.
Na'am, sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Alhalin kuma ba su yi imani ba a cikin zuciyarsu.
Eh, amma mu ta wata hanya muna iya fahimtan kamar muna shakkun cewa hakikatan sun yi imani ne ko kamar shigan haka, kamar ya faru irin wannan hadisan, akwai hadisan wanda suka bi, akwai wanda suka kashe ma wasu da suna ganin cewa ba wai dan Allah ba ne suka musulunta ko saboda tsoron kisa ne ko abin da ya kama da.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
To faqala sallallahu alaihi wa alihi, sai annabi ce masa inni lam ub'ath li ashqa an qulubin nas.
Na'am.
A ce ni ba a aiko ni ba saboda ya zamanto kenan na tsaga zukatan mutane in ga me adda kwai ciki.
Mhm. Allahu akbar. Na'am.
Kenan ba ina mu'amala da mutane ba ne akan asasin abin da adda kwai cikin zuciyarsu.
Na'am, ma'ana kawai in mutum ya faɗi da baki shikenan ya wadatar.
Sai shi kenan kawai ya wadatar. To haka kenan wannan kenan shine a taƙaice
Na'am. Mm.
mulahazan kenan da za a yi iya a yi game da abin da ya shahe Wannan huska na farko wanda suka faɗa na cewa imani iƙirari ne da halshe.
Na'am. Mm.
Ko da kuwa ya itikadi kafirci.
To insha Allah muna lokacin yayi za mu je hutu.
To insha Allah.
Idan mun dawo sai mu ɗora a inda muka tsaya.
Insha Allah.
Masu kallon mu, da fatan ana bibiye da mu game da abin da ya shafi wannan ma'ana wannan bahasi da muke gabatarwa. Allah ta'ala ya amfanar da mu a abin da muka ji, kuma mun kawo kan gaba da za mu koma hutu. Idan mun dawo za mu koma wajen malam domin mu ɗora a inda muka tsaya. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkamu da sake dawowa daga hutu da muka je, inda muna bayani akan abin da ya shafi wato imani, kuma mun gangaro kan hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi ba a takura masa sai ya tsaga zuciyar mutum ya gane cewar shi yana da imani ko ba shi da imani. Kawai in ya ce ya shaida da Allah da manzo Allah kawai fakat, ma'ana shi mu'mini ne, shi musulmi ne. To a nan ne kuma muka abin nan za mu koma ga malam da za mu ɗora. Na makara makallam.
Na'am.
Wannan hadisin na Ibn Hazm, to kamar kun kawo ƙarshen sa dai, za mu ɗora kuma.
Na'am. Kenan wannan Shine ƙarshen mulahazan da shi Ayatollah Subhani ya yi akan wannan ihtimali na farko, ra'ayin da shi ake jingina zuwa ga Muhammad bin Karram as-Sijistani, wanda ya ce akan cewa imani yana nuna kenan ikrari ne da harshe ko da kuwa ya itikadi da kafirci.
A inda muka tsaya.
Kuma dalilan da suka tai akan su shine kan cewa shi manzo sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa da ma wanda suka zo bayan su, tabi'ai kenan, sun tai akan cewa duk wanda ya zamanto ya hurta wayannan shahadatain a harshen shi, to zai kasance kenan musulmi ne. Za a masa hukunci irin na musulmi.
Ko da ya kasance a zuciyarsa da abin nan, wannan kuma wani abu ne daban.
Ko da a zuciyar shi Wannan ba a sani ba. Saboda haka abin da ya bayyana gare shi, tunda an umarce su da mu'amala da mutane da zahiri, saboda haka wannan asasin suke mu'amala kan cewa ya yi imani, ya gaskata. To sannan kuma da kadiyan ita wannan baiwa Sauda, wadda mun ga inda wannan sharhin sai Muslim Al-Minhaj ya yi bayanin wannan hadisin kan cewa annabi ya tambaye ta, kuma ta hanyar ansosin da ta ba da ya fahimci cewa kenan ta yi imani da Allah da manzo. Kan wannan asasin ya ce a 'yantar da ita, mumina ce. Wannan dalilan guda biyu su ne ma'abuta wannan ihtimali na farko suka riƙa kuma suka gini a kan shi, kan cewa kenan imani shine ikirari da harshe ko da mutum ya yi itikadin kafirci. To a ƙarshe za mu iya gani kuma irin mulahazozin da shi Ayatollah Subhani ya yi akan wannan ɓangaren kan cewa idan ya zamanto kenan ta wata hanya an iya gano cewa abin da yake ikirari da harshen shi baya da mutabaka da abin da adda ko cikin zuciyar shi, Wannan to dole za a masa hukunci da cewa munafiki ne.
shi, na'am. Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda faɗa Allah subhanahu wataala kan cewa akwai wanda suke cewa sun imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, amma kuma ba mumune ba ne, saboda batinin su yana ƙaryata su.
Yana nuna wani abu daban kuma.
Na'am. Wannan kenan. Sannan kuma shi manzo da sahabban shi an umarce su da ya zamanto kenan su yi mu'amala da mutane akan asasin zahirinsu.
Gaskiya ne.
Saboda haka kenan kuma isharan da bayanin da shi Ibn Hazm ya kuma hadisan da ya zo da su kan abin da ya shahi maganan shi Khalid bin Walid kan cewa sodiya muna ganin mutum zai zamanto kenan ya furta imani da halshen shi, amma kuma muna ganin kaman baya da mutabaka da zuciyar shi. Annabi ya ce ni ba aiko ni ba saboda ya zamanto na tsaga zukatan mutanen, kenan ina mu'amala da su ne akan asasin zahirinsu.
zuciyar Na'am na'am.
Wannan kenan a taƙaice game da abin da ya shahi wannan ihtimali na farko. Sai ihtimali na biyu wanda yake cewa amma thani ay kaunul iman huwa tasdiqul qalbi wa in azhara al-kufra bi lisanihi.
Na'am.
Shi ma wanda aka jingina kenan zuwa ga shi Jaham ibn Safwan. Watan kenan kan cewa shi imani shine gaskatawa da me kenan zuciya, ko da ko kenan ya bayyana kafurci da harshen shi.
Da harshensa, na'am.
Shi mumini ne a zuciya yana itikadi, ya yi imani da Allah, ya imani da manzo, amma kuma yana bayyana kafurci ta hanyar harshen shi ko yana wasu ayyuka da suke nuna kafurcin shi.
Na'am.
Wannan kenan ihtimali na biyu.
To sannan kuma yake cewa faqad istadalla bima marra min al-ayat inda al-bahs fi tafsir iman lughatan. Ya yi istidlali da abin da ya gabata kenan daga cikin ayoyi. Kamar ayoyin da muka karanta lokacin muna bahasin imani a luga na abin nan ma'abuta sanin ilimin luga na larabci. Inda yake cewa wa ma anta bi mu'minin lana.
Walau kunna sadiqina.
Kan cewa yana nuna kenan ai bi musaddiq. Watan kenan mai gaskatawa kenan, ma'anan imani nan wurin mu'minin lana nan kenan musaddiq, mai gaskata. Hakanan kuma faɗa Allah subhanahu wataala yake cewa wa amana lahu Lut. In ƙarya Annabi Ibrahim alayhi salam kan cewa Annabi Lut alayhi salam ya yi imani da hanya da kuma tafarki na shi Annabi Ibrahim alayhi salam. Sannan kuma yake cewa mudafan bi anna al-Qur'an nazala bi lisanin arabiyyin mubin. Cewa bugu da ƙari kan wannan, Alkur'ani ya sauka kenan da harshe na larabci wanda yake bayyananne. Sannan wa khatabana Allahu bi lughati al-arab. Sannan Allah ta'ala ya yi mukhataba da mutane da bayansa da luga na larabci. Wa huwa fi lugha at-tasdiq. Sannan kuma shi wannan imanin a luga yana nan kenan gaskatawa ne. Wal amal bil jawarih la yusamma imanan. Kenan aiki da gaɓoɓi shi kuma a kiran shi imani. Watan sawa'an ya kasance kenan hurtawa ne ko kuma ya kasance kenan aiki ne, ba zai zama to kenan an kira shi imani. Kenan wannan shi kuma istidlalin da yayi kenan mai wannan ra'ayi kamar kenan Jahm ibn Safwan, kan cewa gashi dai a luga yana nuna gaskatawa ne. Kenan idan mutum ya gaskata kenan da zuciyan shi, shi kenan ya wadatar, ko da kuwa zamanto kenan yana halshen shi yana karyatawa.
bayyana Kafirci misali.
Na'am. Wannan kenan dalilin shi kan cewa kuma dai Alkur'ani luga ne na da lugar larabci ya sauka. Sannan kuma Allah ya magana da mutane da wannan luga. Sannan kuma a luga imani yana nuna kenan gaskatawa ne. Sannan a ƙarshe dai su aiki da gaɓoɓi ba a kiransu imani. Wannan shine kenan ra'ayin shi. To a nan wurin Ayatullah Subhani ya yi mulahaza kan wannan magana, shi ma yana cewa yulahaz alaihi anna ma zakarahu dalilun ala khuruj al-amal an haqiqatil iman. Abin da ya ambata dalili ne akan tabbatar da cewa shi aiki ya hita daga hakikanin imani. Wato akwai imani daban, aiki shi ma na nan daban. Aiki baya shiga cikin hakikanin imani. Sannan yake cewa wa amma kaunuhu nafsu tasdiq alqalbi fala yuthbitu. Amma dalilan da ya kawo na tabbatar da cewa kenan shi imani shine kawai wannan tasdiki wanda yake na zuciya, to wannan dalilan ba su tabbatar da haka. Kaif, ya ce ya ko zai kasance kenan wannan dalilan sun tabbatar da haka? Wa qad dallat ba'd al-ayat, ayoyi na Alkur'ani, sashen ayoyi na Alkur'ani sun tabbatar da cewa ala anna man jahada lisanan aw amalan wa in istayqana qalban fa huwa laysa bimu'min. Kan cewa duk wanda ya yi musu imani da harshen shi ko kuma ta hanyar wani aiki, ya wani aiki wanda ya zamanto kenan ya yi ya sa ma imani, ko da ko ya kasance yana da yaƙini da imani a cikin zuciyan shi, to wannan ba zai kasance mumini ba. Bal huwa min al-kafirin, zai kasance kenan daga cikin kafirai ne. To ya kenan zai zamanto kenan wayannan dalilan sun tabbatar da abin da yake son ya tabbatar?
Gaskiya ne.
Shine ka faɗa Allah subhanahu wataala wanda mun ishara akan shi, wa jahadu biha wastaiqanata.
Anfusuhum.
Ka gani, wanda ya nuna kenan sun yi musu, misali musun da suka yi, juhud da suka yi, sawan ya kasance na halshe ne, sun karyata misali da bakinsu, ko kuma ta hanyar wasu ayyuka ne suke tabbatar da cewa sun karyata. Amma kuma wastaiqanata anfusuhum, zukatan suna da yaƙini kan cewa abinda aka zo da shi daga Allah subhanahu wata'ala gaskiya ne. Wannan bai maida su mummune ba.
Kaga kenan maganan zai zamanto kenan ya sa ma wannan aya din kan cewa mutum zai zamanto kenan idan ya gaskata da zuciyan shi, sannan kuma ya zamanto kenan ya itikadi da kafirci, zai zamanto kenan mumini ne.
Na'am.
Wannan ba zai wadata.
Wannan ya saba da wannan aya ta Alƙur'ani.
Ya sa'a da wannan aya din, saboda me? Saboda sunan wurin gashi mutum ya karyata, ya yi musu da imani da Allah subhanahu wataala da imani da manzanninsa, amma zuciyan shi ya tabbatar da cewa gaskiya ne, ba karya ba. Ka gani Allah ta'ala ce wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwan fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. To haka ne ke cewa alwal aya nazilatun fi haqqil fara'ina.
Na'am.
Kaga aya ta sauka a haƙƙin fara'ina allazina az'anu fi zilli ma'ajiz Musa, wanda su sun riga sun yaƙini ƙarƙashin inuwan mu'ujizozi wanda Annabi Musa alaihi salam ya tabbatar musu.
Na'am. Na'am. Ma'ana sun tabbatar da Annabi Musa akan gaskiya yake.
Sun tabbatar da cewa na'am, kuma sun tabbatar da cewa wannan ayoyin da ya zo da su daga Allah ne, ba sihiri ba ne, hakikatan mu'ujiza ne daga Allah, suna da yaƙinin haka, amma kuma sai zamanto kenan sun yi musu, suka ce ƙarya ne, suka ce sihiri ne.
Na'am. Na'am.
Kaga kenan gaskata wanda suka yi a zukatansu bai maida su muminai ba,
Gaskiya ne.
saboda sun ƙaryata, sun ƙaryata sawa'an da harshe ko kuma da aiki.
Na'am.
Ka gani, saboda haka bai maida su ba muminai. Kenan fi zilli ma'ajiz Musa bi annahu mab'uthun min Allah subhanahu, kan cewa shi an aiko shi daga Allah subhanahu wataala, walakinnahum jahadu bi ayatillah, amma sun yi musun ayoyin Allah subhanahu wataala, fasaru min al-kafirin.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Tare da cewa suna da yaƙini. Kenan wannan maganar nasu shi ma bai samun shiga na cewa misali ma'anan imani shine zamanto
Ya yi itikadi. Eh.
mutum ya itikadi shi a zuciya ko da ko ya bayyanar da kafirci ta hanyar harshen shi ko ta aikin shi, saboda gashi yana sa ayoyin Alkur'ani.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma nan wurin ya ishara kan cewa akwai wata nukta a nan wurin, yana cewa wa hiya annal aya la taqumu bi nafyi kifayat at-tasdiq al-qalbi fi tahaqquq al-iman idza lam yaqtarin ma al-jahd.
To. To.
Amma kuma wannan ayar da muka ambata, wannan ayar kenan suratul Naml aya ta 14, wannan ayar ba ta kore isuwan gaskatawa na zuciya cikin haƙaƙa da al'amarin imani idan har ya zamanto bai yi iktirani ba da jahad, da musu.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Ba ta tabbatar da wannan.
To ko na'am.
Abinda aya take tabbatarwa shine kan cewa gaskatawa na zuciya, imani na zuciya idan ya haɗu da ƙaryatawa na harshe ko na aiki, wannan ba imani ba ne.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Abin da aya take tabbatarwa kenan.
Mhm.
Amma ba ta tabbatar da cewa idan ya zamanto imani ya girku a zuciya sai kuma bai iktirani ba da wani aiki ko wani huruci wanda zai ƙaryata shi.
Mhm. Na'am. Wanda zai yi shi a bayyane a gani.
Kamar misali a ce yanzu ga wannan ya yi imani a zuciya amma bai furta ba kuma bai aiki ba.
Mhm. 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 Na'am.
To aya ba ta magana kan wannan.
Na'am.
Aya ba ta magana kan wannan.
Mm.
Yanzu misali kana son ka tabbatar da imanin irin wannan mutumin ko kuma rashin imanin shi, dole kana buƙatan aya ko wani hadisi, amma ba ga aya ba.
Na'am. Ma'ana amma dai wannan ayar ba ta yi munasaba da wannan shi imani bai bayyana ba amma kuma ya yi shi a zuciyarsa.
Da wannan ba. Shine yawa ya yi shi a zuciya amma bai bayyana ba ta hanyar furuci ba ko kuma ta hanyar wasu ayyuka.
Mm. Mm. Na'am.
Aya ba ta magana kan irin wannan mutum.
Mhm.
Kenan dalilin irin wannan imanin ko ka tabbatar da shi ko ka tabbatar da shi dole ta wata hanya ce daban.
Na'am. To yanzu dai ana buƙatar wani dalilin kenan.
Wani dalili daban wurin tabbatar da irin wannan
Na'am. Ko dai ayar Alƙur'ani ko kuma dai hadisi ko kuma wani abu.
ko wani hadisi. To shi abin da nuktar da ya ishara kenan a kanta, wanda kuma yana iya wa zamanto ya shige ma wani duhu ya ga cewa a to shi kenan tunda ya zamanto kenan imani da zuciya tare da ƙaryatawa da harshe ko ta aiki ba zai zamanto ba kenan imani.
Mhm. Gaskiya ne. Mhm. Mhm.
Saboda haka wani ya iya sawwara cewa To ko da kuma bai hurta ma da harshe ba ko kuma da aiki, shi ma din misali ba mumini ba ne. Wannan aya ba tabbatar da haka. Kenan isbatin imanin irin wannan mutumin ko kuma nafi ɗin shi yana buƙatan wani dalili.
Gaskiya ne.
Saboda haka yake cewa innama tuthbit adama kifayatihi idza iqtarana bihi. Aya abin da take tabbatarwa shine kan cewa shi imani da zuciya bai isa idan ya iqtirani da ainihin watan kafurci, sawa'an cikin furci ko kuma cikin aiki. Kenan yake cewa fala budda fi isbati adami kifayati al-awwal min iltimas dalilin akhar. Haka ne. Ana cewa to ba shakka dole wurin tabbatar da na farko yana buƙatar ya zamanto kenan dole sai an nemi wani dalili na daban. Kenan a tabbatar da cewa mutum ya yi imani a lokacin da ya zamanto gaskatawa ne kawai na zuciya ba tare da furuci ba na kafurci ko kuma aiki na kafurci, tabbatar da shi na buƙatar dalili, wani dalili daban ba wannan aya ɗin ba. Kenan ila iyaka wannan aya abin da take tabbatarwa cikin bayanin shi wannan. Sannan ya ishara zuwa ga maganan Ibn Hazm az-Zahiri. Shi Ibn Hazm yana daga cikin malamai na sunna, kuma mazhaban shi zahiri ne, kuma da ya kasance mazhabin shi ba maliki, daga baya ya koma ba shafi'i, daga baya ya koma mazhaba na zahiriya, wanda shine ake lissahi mazhaba na biyar daga cikin mazhabobi na sunna.
Mana ya lalleka dai makarantu daban-daban.
Na'am. Kuma faqihi ne, kuma mu'arrikh, kuma muhaddith. Saboda haka daga cikin manya-manyan malamai na sunna, kuma ya rubuce-rubuce daban-daban. Amma kuma bai rasa abubuwan da ya gaya wanda ba a mahallinsu ba cikin littafansa, kamar da zai ishara akan sunan gaba. To yake cewa thumma inna libni Hazm az-Zahiri kalaman fil maqam. Yace a wannan maqamin Ibn Hazm, ana kiran shi Ibn Hazm al-Andalusi, kuma yana da magana a wannan maqamin istashkala bihi alal mustadil. Wanda ya yi ishkali akan wanda ya istidlali akan cewa shi imani zai kasancewa kenan ikrari ne da zuciya, ko da ko mutum ya horta kafurci ta hanyar halshe ko kuma ta hanyar aiki. Wa zalika bi wajhain. To banga huskoki guda biyu ya amfani da su wurin tabbatar da wannan ishkal ɗin ga shi wanda ya istidlali da akan wannan ihtimali na biyu da kuma dalilan da aka zo a kansu. Al'awwal yana cewa na farko, innal iman, annal iman fi lugha laysa huwa tasdiq. Yana cewa shi imani a lugha ba shi ba ne tasdiq.
To.
Kenan kamar duk bayanan ga da muka gani ɓangaren abin da ya shahe malaman lugha na larabci.
Ma'ana duk ba su yi daidai ba a wajensa.
Sannan kuma wasu malamai na mutakallimi na wanda suka zo janibi abin da ya shahi istilahi, su ma sun tai akan abin da malaman lugha suka tai akan shi. Sai dai akwai ihtimalat guda huɗu wanda muka ambata, wanda kuma suka shahi kenan kowanne wani ɓangare da yanda ya ɗauki hakikanin imanin menene. To yana cewa lalle imani a lugha ba shi ba ne ke nuna tasdiq, li'annahu la yusamma tasdiq bil qalb duna tasdiq bil lisan imanan fi lughati al-arab. Yana cewa shi hakikatan ba a kiran gaskatawa na zuciya ba tare da gaskatawa ba na halshe imani a cikin lugar larabci. Watan su kan kansu larabawa idan ka tambaye su ka ce ga wani nan misali yana iddiayin cewa shi ya yi imani, ya gaskata, amma gaskatawan nashi kawai na zuciya ne, amma a halshe bai gaskata ba. To suna ganin wannan ai ba imani ba ne.
Ma'ana dai sai an gan shi a aikace tukun.
Yawa, sai an ga kenan dole ya zamanto yana da gaskatawa a zuciya, sannan kuma yana da gaskatawa a halshe. Ya yi itikadi kuma ya yi ikirari ta hanyar halshe. Wannan ne zai tabbata imani a wurin malaman lugha na larabci. Sannan yake cewa ma qala qattun arabiyyun Inna man saddaqa shay'an biqalbihi fa'alana at-takziba bilisanihi annahu yusamma musaddiqan bihi wala mu'minan bihi. Ca ba a taba ba wani balarabin wanda ya taba cewa duk wanda ya gaskata wani abu ta hanyar zuciyan shi amma kuma ya ilanin karyata wannan abin ta hanyar halshen shi, ba wani da yake kiran shi wai shi mai gaskatawa ne ko kuma shi mai imani ne da wannan abin.
Na'am.
Wa kazalika ma summiya qattu at-tasdiq bil lisan duna at-tasdiq bil qalb imanan bi lughati al-arab. Hakanan kuma idan mutum ya gaskata kenan, duk wannan ihtimalolin guda biyu duka da muka haɗi na farko su ne ke ishara akan su kenan. Hakanan ɓangaren Laraba ba su kiran gaskatawa da halshe ba tare da gaskata, da mutum ya zo ya gaskata da halshe alhali zuciyar shi bai gaskata ba, shi ya ba su kiran shi imani a lugar Larabci.
Na'am.
To wannan shine abin da shi ishkalin da shi Ibn Hazm ya yi akan wannan ihtimali na biyu da ma na farko.
Ibn Hazm
Shi ma Ayatullah Jafar Subhani hafizahullah ya yi mulahaza akan wannan magana din da yake cewa yulahazu alai, ana mulahaza akan wannan magana annama zakarahu yuthbitu adama kifayat at-tasdiq ma at-takdhib bil lisan.
Na'am.
Abin da ya ambata kawai abin da yake tabbatarwa shine yana tabbatar da rashin isuwan gaskatawa na zuciya tare da karyatawa na halshe.
Na'am. Na'am.
Wannan bai isa. Watan kawai abin da ya ambata kawai abin da yake tabbatarwa kenan kan cewa idan ya zamanto kenan mutum ya yi itikadi a zuci amma a furuci ya zamanto ya karyata, wannan imanin shi bai tabbata.
Na'am.
Wannan duk abubuwan da ya ambata a nan wurin cikin ishkalin shi kawai abin da yake tabbatarwa kenan.
Na'am.
Wa amma adamu kifayati tasdiq ma adami takzib fala tuthbituhu al-aya wala kalamul arab kama arafta. Yace amma rashin isuwan misali gaskatawa tare da rashin ƙaryatawa, watan kenan mutum ya zamanto ya gaskata a zuci amma kuma bai ƙaryata ba kenan da bakinsa ba, to wannan aya ba ta tabbatar da wannan. Hakanan kuma maganan Larabawa suna ba su tabbatar da wannan.
Na'am.
Watan da a lugan Larabawa ba ya karyata wannan kan cewa mutum da hakanan a ayoyin Alkur'ani ma babu abin da zai karyata wannan.
Gaskiya ne.
Kan cewa idan mutum ya gaskata da zuciyan shi amma kuma bai karyata ba da harshen shi, kawai ya gaskata da zuciyan shi, ba wani abin da zai iya tabbatar da cewa wai shi ba mumini ba ne.
Gaskiya ne.
Ko aya ko kuma maganar Laraba ba abin da zai iya tabbatar da haka. Kamar yadda ka gani cikin bahasin da ya gabatar lokacin da yake nuna kenan wannan aya ɗin kawai tana tabbatar da kore imani ne ga wanda ya gaskata da zuciya kuma wannan yi iktirani da musu ta hanyar baki ko aiki. Amma in bai iktirani da musu ba ta hanyar furuci ko kuma ta hanyar aiki, wannan aya ba ta magana akan shi, dole sai an nemi wani dalili akan wannan.
Na'am.
To shine yake cewa wali ajli zalika qulna, yace saboda haka ne muka faɗa kan cewa la budda fi isbati adami kifayati zalika alqism min iltimas dalilin akhar.
Na'am.
Mace in dai muna son mu tabbatar da wannan ɓangaren na cewa mutum da ya imani da zuciyan shi amma kuma bai yi wani furuci ba na karyata wannan ta hanyar harshe ko kuma ta hanyar aiki, ana son a tabbatar da rashin isuwan imanin shi, dole yana buƙatar wani dalili wanda ya zamanto kenan ba wanga dalili din ba. Sannan kuma yake cewa abin da ya shahi kenan ishkalin da ya zo da shi athani lau game da abin da ya shahi maganan da shi Ibn Hazm ya yi.
Na'am.
Ina cewa na biyu lau kana ma qalahu sahihan, mulahazan kenan da yake masa kan cewa dan idan da ya kasance kenan abin da wannan ishkalin Ibn Hazm Akan ihtimali na biyu ya faɗi na farko kan cewa ɓangaren abin da ya shahi su Laraba ba su kiran imani da zuciya ba tare da imani da harshe ba, ko kuma imani da harshe ba tare da Imani da zuciya ba su kiran shi imani.
Na'am.
Ishkal ɗin shi ɗaya da harko na harko kenan. Shi kuma ga mulahazan da shi Ayatullah Subhani ya yi akan shi kan cewa hakikatan wani abin da ya yi bayani kawai yana tabbatar da cewa imani bai isuwa ne idan zamanto ya takaita ga zuciya tare da karyatawan halshe, amma tabbatar da kore imani da zuciya ba tare da karyatawa ya hito ba daga halshen shi ba, wannan bai tabbatar da shi. Dole yana buƙatar wani dalili daban. To wannan shi. To sai ya kama magana tun da bi wajhain, iskalin da ya huska guda biyu ne. Huska na farko kenan wanda muka ambata. Na biyu athani shine yake cewa law kana ma qalahu sahihan, kenan da ya kasance abin da ya ambata ya inganta, la wajaba an yutlaq ismul iman li kulli man saddaqa bi shay'in mu'minan. Da abin da suka faɗa kan cewa haka ɗin gaskiya ne, kamar cewa mutum zai iya isuwa da imani na zuciya ko da ko ya iya ilanin kafirci da harshen shi, da hakan gaskiya ne, to da ya zama kenan wajibi ya zamanto an cira ta sunan imani ya zuwa ga duk wani wanda ya gaskata da wani abu, a kira shi mumini ne ko ma menene wannan abin. Kamar yake cewa wala kana man saddaqa batiniyat al-hallaj wal masih wal awthan mu'minin li'annahum musaddiquna bima saddaqu bih. Kenan da zai zamanto kenan ya zama lazima ya zamanto mutum ya ga duk wanda ya ta gaskata da wasu firaq wanda suke na sufiya, wanda suke batattu, wanda suke kishiyantar musulunci, ko kuma wasu firaq na kiristoci, ko kuma masu bautan gumaka, ko abin da ya kama da haka, to da ya dace su ma a kira su mu'minai saboda sun gaskata da waɗannan abubuwa. To wannan shine iskal ɗin da shi Ibn Hazm ya yi akan wannan istidlali na ihtimali na biyu. Na kenan Jaham ibn Safwan. Lokaci ya yi?
Eh, ana nuna mun lokaci.
Na'am. To sai dai mulahazan kenan Ayatullah Subhani ya yi mulahaza akan wannan ra'ayin. To saboda haka in za mu isu da wannan kenan ya zamanto an samu fursa ya zamanto an karanta wannan mulahaza din insha Allah.
Babu damuwa insha Allah, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Fatan Allah ya amfana da mu insha
To masha Allah. To masu kallon mu, mun ƙara kawo kan gaɓar da za mu sake komawa hutu na biyu kenan. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shi wannan shirin, ko tambaya ko kuma ƙarin haske game da abin da muka gabatar a cikin insha Allah. Sai ku biyo mu ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka je, kuma yanzu layi a buɗe yake, za ku iya kira kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. Kafin kiran za mu shiga saƙonnin da kuka aiko mana. To muna tare da waya kenan kai tsaye. Salamu alaikum warahmatullah. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To da ya sunan malamar da muke tare da ita?
Muna magana da Malama Radiya M Ja'i.
To Malama Rabia, bismillah, da fatan kuna da lafiya.
Lafiya lau, ya hidindimu, ya aiki?
Alhamdulillah, ya ayyuka, ya kina da tambaya ne ko kuma ɗan ƙarin bayani game da karatun?
To gaskiya Ina jin daɗi da irin wannan maudu'i da kuke yi, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah, alhamdulillah, ilahi amin.
Allah ya ƙara buɗi da yalwa. Alhamdulillah.
To masha Allah, to fatan alkhairi, muna godiya sosai a gare ki. Masha Allah, muna godiya. Na'am. To salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Hafizi, ka gama lafiya?
Malam Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzan Allah, da fatan kuna nan lafiya.
Allah ta'ala ya ƙara wa annabi daraja.
Ilahi amin, ya juyayin mu, ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah, Allah ta'ala ya girmama ladan mu.
Ilahi amin ya rab. Ilahi amin ya rab.
Malam Mustapha, dala isa mana da gaisuwa wajen Sheikh Harun.
To malam yana ji kuma yana amsa muku.
Masoya manzo Allah suna muku fatan alheri.
Sallallahu alaihi wa alihi. Ilahi amin. To muna godiya.
Allah ya haɗa ku da Imam Husaini alaihi salam.
Ilahi amin. Ilahi amin. Allah ya haɗa mu baki ɗaya.
Akram kallahu, dala muna so a ɗan mana ƙarin wani haske mana. Muna so malam ya bambance mana shin menene bambanci tsakanin mumini da musulmi. Wane ne mumini kuma wane ne musulmi?
Na'am.
Ba mu sani ba ko tambayan ta fito.
Na'am, tambayar ta fita.
Yawwa, muna roƙon Allah ta'ala alfarman Imam Husaini.
Alayhi salam.
Allah ta'ala ya bawa Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaki lafiya.
Ilahi amin.
Allah kuma ya taimaki maraji'ai na Shi'a. Allah ya cika ma waɗannan malamai, musamman Malam Zakzaki, burin shi na ganin tabbatuwan addini a duniya gaba ɗaya.
Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah ta'ala ya haɗa kan musulmin duniya gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sa ma ce ta Imam Hussein da farko.
Ilahi amin.
Allah ta'ala ya sa mu kwana lafiya.
To masha Allah.
Allah ba mu alheri.
Muhammad Al-Amin da kafadar masoya manzon Allah, muna godiya, Allah ya saka da kai. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi. Da wa muke tare akan layi?
Wa rahmatullah.
Na'am, Malam Ibrahim Muktar.
Malam Mustapha, barka da ƙoƙari.
Yawwa, barka ka dai, ina gajiya, ya al'amura?
To alhamdulillah, Ibrahim Muktar ne daga Najeriya.
Na'am, ya juyayin mu, ya ayyuka?
Alhamdulillah. Ni kamun gaisuwa gurin Malam Haruna Abdulsalam.
To, masha Allah. To Malam Haruna yana jin ku kuma yana amsawa.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah. Na'am.
Nake cewa malam, da Allah dangane da yanayin irin abubuwan da ka ɗin farfaɗa haka, shi ma zai iya shafan kamar cewa yanayin musulmi da musulunci gaba ɗaya wanda suke a duniya kenan gaba ɗaya, ko ba komai idan ka lura da yanayin abubuwan da yake faruwa fil hasali a nan ƙasar namu, za a ga cewa kamar wasu mutane masu fahimta idan ya zama cewa an afka ma wasu bayan Allah haka, ko su ga su musulmi ne, sai ya zama cewa suna jin daɗi suna murna, ko kuma su ma suke ingizawa da nufin a je a afka musu. Ya zama cewa kuma sun ji daɗi kuma sun yi murna. Su yaya kenan ya zama cewa kamar imanin su zai kasance? Da hasali ma in ka lura kamar misali abin da yake faruwa kamar a Sokoto yanzu, za a ga cewa bayan Allah nan ba su zubar ma kayan kowa ba, su sha ma kayan kowa ba, amma wasu sun fito a ƙoƙari kawai suke sai sun bishe hasken Allah.
Gaskiya ne.
Kuma a ƙasar nan da muke ta ba da dama kai abin da duk ka fahimta, kowane irin addini ka fahimta, in kin kaso za ka bauta mawa ka bauta mawa. Amma sai ga cewa su ƙoƙarin su cewa dole dole sai an bar abin da ake so an zo an bi tsarin kafirci da suke so a yi. Dan Allah malam, shi ma ya yanayin zai kasance? Dole zai zama da cewa akwai wani abin da za a iya ƙarin bayani ko kuma a yi musu nasiha za su iya gamsuwa, ko da shi ne dama nake son ƙarin bayani malam. Allah ya saka da alheri.
To insha Allah.
Ibrahim Muktar daga Najeriya. Allah ya kwato mana da Allah ya kara mana jagoran mu lafiya.
Ilahi amin.
Ya shi ba shi kariya ta musamman.
Ilahi amin. To masha Allah.
Tabbatar da diga digin mu iya kunci iya daɗi. Na gode Malam Mustapha.
To Malam Ibrahim Mukhtar, Allah ya saka da alkhairi insha Allah. Malam, kun ji tambayarsa. To mun samu lokaci a gaba insha Allah za mu dan ba da 'yan mintuna yadda za a amsa musu.
Insha Allah.
Na'am, to na'am, to akwai saƙon da ya shigo yanzu. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Alwilaya TV Hausa, ina taya ku juyayi, Allah ya tabbatar da mu, Allah ta'ala ya sa ku tashi lafiya. To masha Allah. To ban sani ba ko kafin mu samu waya don ba saƙonni da suka shigo mana, ko za a fara amsa tambayar bambancin mu'mini da musulmi, in ji wato Muhammad Al-Amin, kamar yadda yi ishara ce yana son a dan za a samu bambanci waye mu'mini waye musulmi.
Na'am.
Na'am.
Haka ne, kamar mun ishara da farko lokacin muna bahasi, mun fara wannan bahasin daga cikin jihohin da za mu yi magana a kansu. Ɓangaren abin da ya shahi bambanci tsakanin imani da kuma musulunci.
Haka ne.
Kuma hakikatan akwai bambanci tsakaninsu. Kuma in mun kai wannan ɓangaren za mu ishara a kan shi.
Na'am, to shi
Amma abin da muke gani cikin bayanai na ma'asumai alaihi salam game da abin da ya shahi imani da kuma musulunci, lallai kamar misali hadisin da zo a cikin Biharul Anwar a cikin mujalladi na 78, shahi na 177, hadisi na 48 daga Al-Imam al-Baqir alaihi salam. Yana cewa al-imanu ma kana fil qalb. Imani shine abin da ya kasance kenan cikin zuciya. Wal islam ma alaihi tanaqu wa tawaruth wa hukinat bihi dima.
Na'am.
Shi kuma musulunci shine abin da akan asasan shi ne Aure yake halatta, gado tsakanin mutane biyu yake halatta. Hakanan da shi ne jinanan mutane da dukiyansu suke samun tsaro. Wal imanu yashrakul islam. Shi imani yana musharaka da musulunci, wato duk mumini musulmi ne.
Na'am.
Wal islamu la yashrakul iman. Amma shi musulunci baya musharakan imani, ma'ana ba kowane musulmi bane zai zamanto kenan mumini ne.
Na'am.
Kamar abin nan mafaɗan Allah subhanahu wata'ala da yake cewa lokacin da su wannan suka ce qalatil arab Amanna.
amanna. Ce walakin qulu
qul lam tu'minu qulu aslamna. Kenan misali musulunci baya musharakan imani, amma imani duk mumini musulmi ne, amma ba duk musulmi bane wanda yake mumini. Kuma bambancin su hakikatan kamar da muke ganin cikin wannan hadisi shi ma na Imam Bakir alayhi salam yana cewa al-imanu iqrarun wa amal. Imani iqrari ne, wato furuci ne da harshe da kuma aiki. Wal islamu iqrarun bila amal. Amma shi musulunci iqrari ne ba tare da ainihin wata aiki ba. Wato da mutum ya furta shahadatain ya musulunta.
Gaskiya ne.
To amma kuma nan wurin baka iya ce masa mumini saboda yanzu sauran aiki kuma. To kenan da iqrari da aiki shine imani, musulunci kuma iqrari ne kawai.
Na'am.
Wannan kenan a takaice. Amma za mu zo bayani kan shi cikin jihohin da za mu yi bahasi bambancin musulunci, imani da kuma da musulunci.
Na'am. To sai tambayar Ibrahim Mukhtar kafin dai mu samu waya. Shi kamar ƙarin haske yake so a ɗanyi akan misali irin yadda wasu mutane suke dan kai ba aƙidar su kake ba, to amma ganin cewar ma'ana suna tare da masu mulki ko kuma suna iya ziga wa ko kuma suna iya ɗaukan mataki ma da kansu su kafurta ka su ce jininka ya halatta, ya ma'ana ya kamata a ce an ga bayanka kawai saboda kai baka aƙidar su.
Shine matsalar da ake fama da shi asasan matsalan duniyar musulunci yanzu. Zaka ga duk abubuwan da suke hitowa daga matsalolin da ake fama da su da fitintunun da ake fama da su don suna gangarowa ne daga irin wannan itikadatikin.
Na'am.
In ka riga ka ɗauka cewa misali wani ba musulmi bane, ba ka yarda da musuluncin shi ba, kuma ka riga ka yanke kan cewa ba ka yarda da imanin shi ba, saboda ka ba ruwanka da abin da ya same shi.
Na'am. Na'am, kawai ya zama kafiri.
Kuma musamman in kana ganin cewa shi matsala ne ma ga samuwanka ko matsala ne ga addininka, saboda kana ƙoƙarin ka ga cewa ka ga bayan shi ta hanyoyi daban-daban.
Subhanallah.
In kana da ƙarfi ka yi amfani da ƙarfinka, in kana da alaƙa da iko ka yi amfani da ƙarfin iko, in kana da hanyoyin yaɗa abin nan sadarwa ya zamanto kenan ka yi amfani da wannan wurin ɓata shi.
Na'am.
To hakikatan abin da muke gani kenan ma'al asaf, kuma wannan dun cikin musulmi ne wanda suke da musulunci.
La ilaha illallah.
Mun ce tuta ta musulunci, tuta ta imani, tuta ce wadda take tana da yalwa.
Na'am.
Wanda tana ɗaukan duk musulmi, tana ɗaukan duk muminai. Madaman sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzo sallallahu alaihi wa alihi, sun yi imani da makoma. Wannan usul guda uku sun yi imani da su. To saboda haka su musulmai ne, muminai ne.
Na'am.
Saboda haka wannan ya kamata ya zamanto kenan ya haɗa kansu wuri guda, ya maida su abu guda.
Na'am.
Duk da bambance-bambance da adda ko wurin abin da ya shahi fahimtansu ɓangaren tauhidi, fahimtansu ɓangaren nubuwa, fahimtansu ɓangaren ma'ad.
Fahimta,
Wannan bambancin fahimta ne.
Na'am.
Wannan kuma za mu iya ganin firak da yawa na addinin musulunci da mazahib da yawa na addinin musulunci don sun samo asali ne akan asasan fahimta.
Haka.
Ya suka fahimci Alkur'ani, ya suka fahimci sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma a ƙarshe don ƙarshen tuta guda suke, musulmi ne don sun imani da Allah, sun imani da manzo, sun imani da makoma.
Na'am.
Saboda haka ya wani zai zo ya ce misali bai yarda da imanin su, bai yarda da musuluncin su ba, sannan har ya zamanto yana ingiza iko a kansu saboda a zalunce su.
Yana yana iya ingiza iko a kansu su ɗau makami su afkawa wasu.
Ka gani ba daidai ba ne. To kuma duk abubuwan da yake samun su na musibobi da zalunci da ake musu, ya kamata ya zamanto kenan an jajanta musu ne.
Gaskiya ne.
To sai ga wani lokaci wanda ba ma musulmi ba shi yake jajantawa. Amma musulmi suna farin ciki ma'al asaf.
Gaskiya ne. Wallahi malam.
Kuma suna jin daɗin wannan abin, suna taimaka da duk abin da suka mallaka domin ganin cewa an ƙara irin wannan abin.
Inna lillahi.
Alhali wannan mutumin ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya yi imani da makoma. Kai ka zo ka ce ba musulmi bane, me kake so?
Subhanallah.
Baka yarda da musuluncin shi ba, saboda kawai kuna da bambancin fahimta. To wannan lallai babban kuskure ne a tunani a musulunci. Kuma wannan mazlumiya yana afkuwa sosai.
Gaskiya ne.
Kuma wannan zalunci yana afkuwa sosai akan mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam. Ko da ko misali wani lokaci zaka samu wasu suna jajanta ma wasu firak ba don sun imani da su ba. Suna a wurin aƙidan su waɗannan firak ɗin kafurai ne ko mushrikai ne ko 'yan biɗa ne ko abin da ya kama da haka nan. Amma wani abu ya same su za su jajanta musu saboda wasu maslahohinsu na siyasa.
Gaskiya ne.
Amma ba wai don saboda maslahan musulunci. Musulunci yana buƙatuwa akan musulmi ya jajanta ma ɗan uwansa musulmi.
Gaskiya ne.
Musulmi yana da haƙƙi na a jajanta masa idan wani abu ya same shi.
akan
Ba akan wannan asasin suke yi ba, ko akan asasin siyasa ko akan asasin maslaha, amma ba don asasin umarni ba na musulunci.
To insha Allah muna ta Allah ya saka da alkhairi. Da fatan Malam Ibrahim Muktar ya ji abin da muna tare da waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina kira daga Ghana.
To ya sunan malamin da muke tare da shi?
Sunana Yusuf Muhammad.
Malam Yusuf Muhammad daga Ghana.
Muhammad.
To masha Allah.
Daga Ghana wallahi.
To masha Allah. To sannun mu da zuwa. Bismillah. Muna jin ka.
Wa alaikum salam.
Muna jin ka. A dan rage sauti na TV sai ka ji mu ta waya.
Na kira in gaida ku.
To masha Ilahi amin.
Allah ya bada lada. Allah ya ƙara fahimta. Muna kallon ku sosai. Ba na wasa da ku.
To Malam Yusuf daga Ghana, bai kai ga tambaya in zai yi ko kuma dai wani abu ne ƙarin haske ne zai yi, to dai wayarsa ta riga ta katse, fatan zai sake dawo. To Allah ta'ala ya datar da mu. Akwai saƙonnin da to muna tare da waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam waye?
Daga jihar Jigawa.
Malam Salman daga jihar Jigawa.
Sulaiman daga jihar
Malam na magana ce ba ta fita sosai. To masha Allah, muna jin kamar Suleiman, ya al'amura, ya jama'a?
Gaskiya muna jin daɗin wannan shiri da kuke yi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira.
To ilahi amin, ilahi amin. Na'am.
Gode.
To masha Allah, fatan alkhairi mu ma a gare ku, muna jin daɗi sosai kasancewa tare da mu. To masha Allah, Malam Suleiman daga jihar Jigawa, ne muku fatan alkhairi. Na'am. To sai to saƙonmu da ya shigo, assalamu daga ya shigo daga wani bawan Allah ne, ce assalamu alaikum, ina wa su malam fatan alkhairi, muna taya yan uwa musulman jimami ta. Na'am. To assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Ala rama.
A'a, Malam Sani Mu'azu, ya al'amura, ya jama'a?
Ya ƙoƙari, ya lamura, ya ijtihadi?
Alhamdulillah, ya kwana biyu, ya juyayi mu?
To alhamdulillah, ya haƙurin rayuwa kuma?
To alhamdulillah, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah malam, Allah ta'ala ya isar wa da iyalan gidan Annabi da masoya gidan Annabi.
Ilahi amin, ilahi amin, ilahi amin. To malam yana ji.
Masha Allah.
To wayarsa ta yanke, da fatan Malam Sani Mu'azu zai sake dawowa. Na'am, ina muku fatan alkhairi, ya juyayen mu, ya juyayen mu na shahadantar da Aba Abdullah, fatan Allah ta'ala ya girmama ladan. To masha Allah. Assalamu alaikum. To wayarsa ta yanke. To wannan wayar da take hannuna waya ce ta karanta saƙonni, ba ta nan ne ake kira ba, ke ɗagawa. In bayani za mutum yake da ƙarin haske ko wani abu, to zai iya kallon lambobin da suke wucewa ta jikin Talabishin ɗinsa domin ya kira ta wannan hanya ɗin. Wannan saƙonni kaɗai ake turowa. Na'am, salamu alaikum. Na'am, da wa muke tare akan layi? Afwan. Na'am.
Kana magana da Abban Sibgatullah daga Zaria.
Na'am, Malam Saifullahi, bismillah, muna jinka.
Abban Sibgatullah.
Na'am, Abbas.
Abban Sibgatullah.
Sunan bai fita ba. To bismillah, muna ji. Bismillah.
Ina taya malam barka da wannan lokaci.
To masha Allah, ya al'amura ya.
Allah ubangiji.
Na'am. Ilahi amin ya rabbi. To ma'ana murya ce ba kyau sosai saboda yanayin wannan. To na'am, salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. To shi ma dai baya ji. Na'am, salamu alaikum. Da wa muke tare akan line? Afwan. Assalamu alaikum. So yanayin network ɗin namu sai a hankali, fatan za a sake dawowa. Na'am, saƙonmu na gaba ya fito daga Salmanu, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Kun wani lafiya? Ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Na'am, salamu alaikum warahmatullah. Na'am, salamu alaikum. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga lambar da ta ƙare da 3377, ya ce assalamu Alwilaya TV Hausa, fatan kun wani lafiya, ya juyayi mu, Allah ya tabbatar da mu, ina muku fatan alkhairi. To masha Allah, muna amsawa. Na'am. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Sa'idu Bomo Zaria, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, malam mai gabatarwa, ina miƙa ta'aziyyata ga Abu Abdullah alaihi salam da sahabbansa da iyalan gidan manzon Allah baki ɗaya. Allah ya girmama ladanmu, ya sa mu a cikin ceton Ahlul Bait alaihi salam. Ina muku fatan alkhairi Alwilaya TV Hausa. To masha Allah. Na'am, salamu alaikum.
Salam. An yi lafiya?
Alhamdulillah, lafiya ƙalau. Da wa muke tare akan layi?
Kuna tare da Salihu Ahmed.
Na Malam Sabi'u Hamisu. To bismillah.
Ina tambaya ne game da mutumin da ya abun nan dan uwansa musulmi da ke mishi mushriki, shi a wani matsayin ne yake kenan?
Ma'ana tambayar bata fita sosai ba, kamar kana tambaya ne game da ɗan musulmi ya shirka ko dai?
Musulmi ya ce wa ɗan uwan shi musulmi ya ce mishi mushriki, kuma yana da kalmar shahada.
Na'am, na'am.
Kuma yana sallah lokaci biyar.
Na'am.
Kuma bai abun nan ba.
Na'am.
Bai kalman da inda ya ce mishi mushriki nan bai damar mushriki ba, don a fahimtar su ya yi daban-daban, shi a matsayin me yake?
To mun fahimci inda abin yake. Na'am, ba laifi insha Allah. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To kamar wannan tambaya din, kamar malam ya ɗan yi bayanin ta haka game da tambayar Ibrahim Muktar haka, abin da ya abin nan.
Kamar shi yana cewa meye matsayin musulmin da zai tuhume ɗan uwansa musulmi da shirk.
Zai tuhuma ɗan uwansa musulmi a matsayin da shirka, alhalin kuma shi ba mushriki bane.
Alhali shi yana sallah, yana abin nan ba.
To kuma ga lokacin da aka ɗeba shirin ya riga ya ƙare.
Shi wannan duk wanda ya tuhumi wani ya jehe shi da kalma ta kafirci ko ta shirk ko ya la'ance shi, inda shi ba ahalin wannan kalma din bane, yana dawowa kan wanda ya yi itlaqin wannan kalma.
Ma'ana juyowa yake.
Na'am.
Sai ya koma kan wanda ya furta cewar shi.
Na'am, akwai hadisai wanda ingantattu wanda suka ishara kan wannan, kan cewa ta kalma ta kafirci ko shirk ko la'anta in kai ma wani bai haɗuwa, ko ma ya daidai da Da wanda ya dace da shi, in har bai samu wanda ya dace da shi ba, zai dawo kan mutumin da ya wannan.
Ya salam.
Saboda haka yana da haɗari sosan gaske.
To Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Muna godiya malam. A nan shirin za mu yi ban kwana.
Masha Allah.
Ya riga ya zo ƙarshe.
Na amfana da mu, insha Allah.
Muna yi muku fatan alkhairi kuma Allah ya mai da ku gida lafiya.
Tare da ku insha Allah.
Masha Allah.
Shukran.
To masu kallon mu, gaba ɗaya shirin anan ya riga ya zo ƙarshe. A madadin Sheikh Haruna Abdulsalam da ya mana bayani, ni Mustapha Said Ibrahim da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.